Ne zuwa ga matsaloli na shari'a. Shari'a ce take iya halatta abu ko ta haramta abu ƙarƙashin ƙa'idojin da malamai masana usulul shari'a, masana usulul fiqh suka ainihin tabbatar da su, wanda asali ƙa'idojin kuma sun ciro su ne daga cikin nassoshin shari'a. Amma kafin nan yana da muhimmanci musan tarihin ina ne luwaɗi ya samo asali, sannan wace al'umma ce ta fara yin luwaɗi, kuma al'ummar wani annabi, sannan menene Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa game da luwaɗi da masu yin luwaɗi a cikin Alƙur'ani, wani irin sakamako ne Allah Maɗaukakin Sarki ya musu. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara sanar da mu a Ƙur'ani a Suratun Nisa game da shaiɗan ya yi rantsuwa cewa sai ya halakar da 'ya'yan Annabi Adam, kuma akwai hanyoyin da zai bi wajen halakar da su. Ko luwaɗi yana daga ciki ko baya ciki, za mu zo mu ji insha Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Idan muka koma cikin Alƙur'ani, za mu ji Annabi Shu'aib yana cewa: wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqiya an yusibakum mithla ma asaba qauma Nuhin aw qauma Hudin aw qauma Salih wa ma qaumu Lutin minkum biba'id. Bayan da Allah ya halicci Annabi Adam daga ƙasa, bayan Annabi Adam sai Annabi Nuh alaihi salam, da al'ummar da aka samu sun bayyana tsakanin Annabi Adam da Annabi Nuh, wanda a mafi ingancin riwayoyi babu ingantacciyar riwayar da za ta iya tabbatarwa, sai dai malaman tarihi suna iya ƙoƙarin su, kamar yadda Sheikh Jabir Abubakar Aljazairi ya tabbatar a cikin tarihin shi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya rubuta. Bayan Annabi Nuh alaihi salam sai Annabi Hud, wanda Annabi Hud shine aka tura shi zuwa ga mutanen Sha'adawa. Bayan Annabi Hud sai Annabi Saleh. Annabi Saleh shi aka tura shi zuwa ga mutanen shi Samudawa. Bayan Annabi Saleh sai Annabi Lut. To shi kuma Annabi Lut shine wanda ya zamani ɗaya da Annabi Ibrahim. Kamar yadda Annabi Zakariya ya zamani ɗaya da Annabi Yahya alaihi salam, kamar yadda Annabi Musa ya zamani ɗaya da Annabi Nuhu alaihi salam, kamar yadda Annabi Isa ya yi zamani ɗaya da Annabi Yahya alaihi salam, kuma sun yi zamani ɗaya da Annabi Zakariya alaihi salam, kamar yadda Annabi Yaqub ya yi zamani ɗaya da Annabi Yusuf alaihi salam, da sauran annabawa wanda zamani ya haɗa su lokaci guda. To shi Annabi Lut, malamai tafsiri sun yi saɓani. Ka karanta tafsirin Muhammad ibn Jarir, Abu Ja'far at-Tabari, wanda ya rasu 310, a cikin tafsirin shi mai suna Jami'ul Bayan an Tawil Ayatul Qur'an, haka Abul Fida Ismail ibn Kathir ad-Dimashqi, wanda ya rasu 774, an fi 701, wasu kuma sun ce 700 daidai, a cikin tafsirin Qur'an al-Azim ya tabbatar da cewa malaman farko na tafsiri suka ce daga cikin malaman sahabbai Annabi Lutu ɗan uwan ɗan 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 uwan Annabi Ibrahim ne. Malamai na biyu na tafsiri suka ce Annabi Lutu yana da dangantaka mai ƙarfi da Annabi Ibrahim, kuma dangantaka ta jini. Shi yasa ma za mu zo mu ji Annabi Ibrahim ya yi jayayya da mala'iku lokacin da suka sanar da shi cewa za mu je mu halaka mutanen Annabi Lut sakamakon abin da suke na luwaɗi. Shi kuma sai yake sanar da su cewa ai a cikinsa akwai Lutu, Lutu kuma mutumin kirki ne, shi baya yin luwaɗi. Suka ce qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlihi illa imra'atahu kanat min al-ghabirin, Suratul Ankabut. Suka ce mun san shi Annabi Lut din, mun san yana ciki, kuma mun san cewa baya luwaɗi, da shi da dangin shi, iyalan shi, ma'ana mutanen gidan shi wanda suka yi imani da shi wanda ba sa luwaɗi, za mu tsiratar da su, sai dai matar shi kaɗai ita ce za ta zama daga cikin wanda za mu halakar. To wannan shine abin da ya faru. Mutanen Annabi Lut sun rayu ne a ainihin inda ake kira Sadum, wanda wuri ne wanda har yanzu ciyawa ba ta iya fitowa, babu wani tsuntsu da yake iya rayuwa a saman wannan ƙasar, yankin ƙasar, kuma ma kana hadisan yuftara.
Ba tatsuniya ba ne, a'a, abu ne wanda yake ya faru, kuma baka da dalilin da aka ce zaka iya musantawa. Misali, in wani zai zo ya kawo shakka ya ce a duk labarin annabawan nan ma babu su da inganci, kawai dai an faɗa ne a Ƙur'ani kaza kaza, inda aka tambaye shi ka ce mai mahaifinka ya auri mahaifiyarka, zai ce eh. Lokacin da aka ɗaura auren kana wajen? Zai ce a'a. To ya aka yi kai san an ɗaura auren? Labari ne aka kawo ma da ka girma aka baka, amma kuma ka yadda ka gazgata cewa mahaifinka ya auri mahaifiyarka aure na sunna, kuma an ba da sadaki, kuma auren ya yi har aka same ka. To ina ga kuma labarin da Allah ne da kanshi yake bayarwa, wanda aka saukar da shi a matsayin wahayi. Da aka babu kokonto game da labarin Annabi Lut, babu kokonto game da labarin mutanen Annabi Lut. Idan za mu koma cikin suratu A'raf, nan ne Allah ya fara ba da labari, sannan sai suratu Hud, sannan sai suratul Hijiri, sannan sai suratul Shu'ara, sannan sai suratul Namli, sannan sai suratul Ankabut, sannan sai suratul Safat, sannan sai suratul Qamar. Kafin suratul Qamar akwai suratul Zariyat, sannan sai suratul Qamar. Wayannan su ne wuraren da Allah maɗaukakin sarki ya ba da labarin Annabi Lut tare da shi da ainihin mutanen shi. A cikin suratul Araf Allah yana cewa wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin a'innakum latatuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa bal antum qaumun musrifun. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. ولوطا ku ambaci, ku tuna da labarin Lut, iz daidai lokacin da qala liqaumihi ya gaya ma mutanensa, danginsa, atatunal fahishata, shin yanzu kuna zuwa kuna aikata alfashar da ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, babu wani mutum ƙwaya ɗaya a duniya wanda ya riga ku aikata wannan alfashar. Mana kun ƙirƙiro wani zunubi da saɓo wanda al'ummomin da suka zo kafin zuwan kuma ba su aikata wannan zunubin ba. A innakum ko ayinnakum, kirar Asim, riwayar Shu'ba da Hafs, a innakum yana taƙiƙin alhamza guda biyu kamar yadda Shatibi ya tabbatar a cikin babul hamzataini min kilmatin ko min kalmatin. Abu Amr al-Basri, Duri an Abi Amr al-Basri, Susi an Abi Amr al-Basri suna yin tashilin alhamza ta biyu. Ayinnakum latatuna rijala shahwatan min dunin nisa, yanzu kuna zuwan ma, kuna zakke ma maza a matsayin kuna son ku biya sha'awar ku koma bayan mata, sai ku aje mata da Allah maɗaukakin sarki halitta muku, sai ku je kuna bin maza kuna neman za ku yi luwaɗi da su. Bal antum qaumun musrifun, ku sani ku ba komai ba ne face mutane wanda suke masu barna, mabarnata a bayan ƙasa. Fama kana jawaba qaumihi, amsar mutanen Annabi Lutu bai kasance ba illa an qalu akhriju ala Lutin min qaryatikum, face sai suka ce ku fitar da Lutu da shi da mutanen shi wanda ba sa yin luwaɗi, ku fitar da su daga wannan garin. Innahum unasun yatataharun, su mutane ne wanda suke ƙoƙarin tsarkakuwa, suna ƙoƙarin su tsarkake kansu, su nuna cewa su masu tsarki ne, ba sa yin saɓo, mu ne kaɗai mutanen banza, mu ne muke saba ma Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce fa'anjainahu, sai muka tseratar da Annabi Lut da shi da ainihin mutanen shi, illa imra'atahu kanat min al-ghabirin, sai dai matar shi ne kaɗai ta kasance daga cikin wanda aka ba su suka wanzu a cikin azaba. Wannan a ɓangare na farko kenan wanda Allah ya fara kawowa. Sai Allah ya ba mu labarin cikakke a cikin suratu Hud da kuma suratul Hijiri da ainihin suratul Shu'ara. A suratu Hud Allah maɗaukakin sarki ya fara ba mu labarin ne inda Allah ya ce walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra qalu salaman qala salamun fama labitha an ja'a bi ijlin hanith. Walamma ja'at rusuluna Ibrahim, lokacin da manzanninmu suka je wurin Annabi Ibrahim bil bushra, suka kai mai bushara na cewa zai haifi ɗa, qalu salaman, sai suka mai sallama.
Wanda akwai wata matsala da malamai suke tattaunawa, karanta tafsirin Aljami' li Ahkamil Qur'an na Abu Abdullah Muhammad ibn Abdullah Al-Qurtubi Al-Ansari, cewa shin zaka iya yin ma wanda ba musulmi ba sallama ko ba zaka iya ba? Amma ka koma suratu Maryam, za mu ji Annabi Ibrahim yana ma mahaifin shi sallama, yana cewa qala salamun alaik sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. To a nan ne al-Imam al-Qurtubi ya kawo magana Al-Hasan ibn Yasar, wanda aka fi da Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri, wanda ya rasu 110 daidai hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, an haife shi 12 hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama. A cikin tafsirin Aljami'u li Ahkamil Qur'an yake cewa zaka iya ma wanda ba musulmi ba sallama, domin ga Annabi Ibrahim nan yana yin ma mahaifin shi sallama, yana cewa qala salamun alaik sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Duk da cewa mas'ala ce wadda malamai sun yi saɓani, saboda shi Annabi Ibrahim shari'a shi daban da ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yana komawa zuwa ga ka'ida ta malaman usul, a shar'u man qablana. Qala salamun alaik sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Qalu salaman, qala salamun. Annabi Ibrahim sai musu sallama, fama labitha, bai zauna ya daɗe ba, sai yayi sauri, an ja'a bi ijlin hanif, sai ya je ya zo da ijil, shine ɗan saurayin sanuwa, ma'ana ɗan maraƙi kenan. Hanif kuma wanda yake soyayye. Hanif bi lugati Quraish shine mashwi daga cikin lugha ta qaba'ilul Arab. Sai ya je ya samo naman sa ɗan saurayi soyayye, sai ya sauri ya zo ya kawo wa'annan mala'iku. Wanda al-Imam Ibn al-Qayyim, Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Ayyub, wanda ya rasu 751, fi 691, a cikin littafin Ar-Risalatu Tabukiyya sai da ya fitar da fa'idoji na tsarin karɓan baƙo, da yadda ake ciyar da baƙo abinci, da yadda ake kula da baƙo, a cikin daidai wannan gabar ta tsakanin Annabi Ibrahim alaihi salam da shi da ainihin mala'iku. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilaihi nakirahum wa awjasa minhum khifa. Lokacin da ya aje musu wannan naman, sai ya fahimci cewa hannunsa baya iya kaiwa zuwa ga naman, ba sa ci. Nan take Annabi Ibrahim sai tsoro ya kama shi, sai ya ɗan yi musu inkari, ma'ana sai ya kyamaci abin da suke aikatawa, sannan kuma tsoro sai ya kama shi. Sai suka ce kakka ji tsoro. Qalu la takhaf wa basharuhu bi ghulamin halim. Sai suka mai bushara da yaro mai tsananin haƙuri, haƙurin da akwai hankali a ciki, shine alhulm. To bayan nan wa imra'atuhu qa'imatun fadhahikat, matar shi tana tsaye, mata Annabi Ibrahim, fadhahikat, sai ta yi dariya. Wannan fassara ta farko kenan. Al-Imam al-Aufi ya nakalto riwaya daga Abdullahi ibn Abbasin cewa fadhahikat fahadat, tana tsaye, tsohuwa ce wadda ta yi tsufan da ba za ta ƙara haihuwa ba, kawai sai jinin haila sai ya fara zubo mata nan take. Fabasharnaha bi Ishaq, mala'iku sai suka mata bushara, to suka ce to kin gani haka, wannan alama ne cewa za ki haifi Annabi Ishaq. Wa min wara'i Ishaq Yaqub, bayan kin haifi Annabi Ishaq kuma za ki haifi ainihin Annabi Yaqub. Qalat ya wailata, sai ta ce kai cona, a alidu, wata kira'a kuma kira Abu Amr al-Basri da waninsa, a alidu, a alidu wa ana ajuzun, shin yanzu zan haihu ina tsohuwa wadda na gaza, shekaruna sun yi yawa, na kasa, ƙarfi na ya ragu? Wa hadha ba'li shaykha, ga kuma mijina ga ya zama dattijo. Inna hadha la shay'un ajib, tace wannan abun ban mamaki ne. Qalu ata'jabina min amrillah, suka ce mata yanzu kina mamaki ne game da al'amarin Allah madaukakin sarki. Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait, wannan jin kan Allah ne da tausayinsa da albarkarsa a kanku ku mutanen wannan gidan na Annabi Ibrahim. Innahu, lalle Allah madaukakin sarki, hamidun majid, Allah abin yabo ne sannan kuma abin girmamawa ne. To sai Allah ya ci gaba da mamu labari, falamma zahaba an Ibrahim ar-raw'u waja'athu al-bushra yujadiluna fi qaumi Lut. Lokacin da tsoro ya tafi daga zuciyar Annabi Ibrahim, lafazin ar-raw' Shine tsoron da yake kama zuciya ko rai na mutum, ya zama har cikin ranka kana jin tsoro. To lokacin da wannan tsoron ya tafi daga Annabi Ibrahim, sai mala'iku suka sanar da shi cewa za mu je wurin ɗan uwanka Annabi Lut, domin tsakanin alƙaryar Annabi Ibrahim da Annabi Lut babu ainihin tazara sosai. Al-Imam al-Hafiz Ismail ibn Kathir a cikin Albidayatu wan Nihaya ya kawo kissar Annabi Lut, yake cewa malaman ahlul kitab sun cika ƙarerai da tatsuniyoyi da yawa game da wannan kissar wanda ba su inganta ba. Shi yasa ba inda aka samu ingantaccen labarin sai a cikin Alkur'ani. Da aka bayan da tsoro ya tafi ga Annabi Ibrahim, sai ya fara jayayya da ainihin mala'iku cewa kada ku halaka, saboda sun sanar da shi cewa za mu halakar da wa'innan mutanen wanda suke luwaɗi, wurinsu ne Allah maɗaukakin sarki ya aike mu. Sai ya ce musu aya a cikin wannan mutanen akwai Annabi Lut. Sai suka ce ai mun san wanda yake ciki, lanunajjiyannahu wa ahlihi illa imra'atahu kana min al-ghabirin. Za mu tseratar da shi da matar shi, sai dai da shi da iyalan shi, sai dai matar shi ne kadai za ta zama daga cikin wanda su wanzu a cikin azaba, wanda su halaka a cikin azaba. Falamma dhahaba an Ibrahim wa ja'atuhu al-bushra yujadiluna fi qaumi Lut inna Ibrahima la halimun awwahum munib. Lalle Annabi Ibrahim mai tsananin haƙuri ne wanda yake cikin hankali. Daga cikin lafazin suna Allah akwai alhalim, haƙurin da akwai hankali a ciki. Shi yasa malamai suka ce duk mutumin da yake da irin wannan haƙurin sai Allah ya ɗaga darajar shi. Ka cutar da shi, ka musguna masa, amma kuma ya sa hankali, ya haƙuri, ya kau da kai game da kai, ya ci gaba da rayuwar shi. To duk wanda yake irin wannan baya ruko a cikin zuciyar shi, baya ruko a cikin zuciyar shi, to sai Allah ya ɗaga darajar shi. Shi yasa ko a cikin Qur'ani Allah madaukakin sarki ya mana umarni ne mu yi haƙuri, amma haƙuri mai kyau. Fasbir sabran jamila innahu yarawnahu ba'idan wa narahu, innahu yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Ka yi haƙuri amma haƙuri mai kyau. Shi yasa a wuri biyu a cikin suratu Yusuf Annabi Yaqub yake cewa fasabrun jamil, fasabrun jamil, qala bal sawwalat lakum anfusukum amran fasabrun jamil. Haƙuri mai kyau. Allah yana umarni ne da haƙuri mai kyau. Ibn Taymiyyah a cikin majmu'a ta Rasail ɗin shi yake cewa as-sabrul jamil shine as-sabru bila shakwa. Ka yi haƙuri ba tare da raki ba. Idan an yi ma abu ka ce ka yi haƙuri, to nan da shekara 10 ma ba za ka ƙara tuno da wannan abin kai ta maimaitawa, kana maimaitawa, kana maimaitawa. Ka yi haƙuri kawai, ka riga ka yi haƙuri. Annabi Ibrahim la halimun, yana da tsananin haƙuri. An ɗauke shi an jefa shi a cikin wuta, an ƙona shi, an halaka shi. Asali ya fara yin da'awar shi ne a ina? A yankin ƙasar Iraq, saboda shi Annabi Ibrahim daga ƙabilar Kildaniyun yake. Sai sarki ainihin Namrud ya fito ya ce shi Allah ne, shi ne abin bauta, wanda ana cewa Namrud biddal, ana cewa Namrud bizzal. Ƙarshe Annabi Ibrahim ya muƙabala da shi, ya ƙure shi. Aka yi yunƙurin halaka Annabi Ibrahim, ya tashi daga ƙasar Iraq ya koma ƙasar Masar. Daga ƙasar Masar ya tashi ya koma Filistin inda ake yaƙi a yanzu, wanda a Filistin ɗin nan ne ya haifi Annabi Ishaq, a nan ne ya haifi ainihin Annabi Yaqub, sannan kuma ya haifi Annabi Ismail. Ya ɗauki Annabi Ismail da Hajar mahaifiyar shi mai da ita yankin Makka a Hijaz. To Annabi Ibrahim ya yi yawo a cikin ƙasashen duniya, kuma mutum ne mai tsananin haƙuri. La halimun awwahun. Annabi Ibrahim mai yawan addu'a ne, yana yawan yin addu'a. Bi lugati tuwafiqun alqibtiyya. Daga cikin qabailul Arab akwai Qibtawa, wanda in suka ce awwah suna nufin mai yawan addu'a. La halimun awwahun munib. Annabi Ibrahim yana yawan mai da al'amarin shi zuwa ga Allah. Sai manzanni suka ce ma, sai mala'iku suka ce ma Annabi Ibrahim, ya Ibrahimu a'rid an hadha, ya kai Annabi Ibrahim ka kauda kai game da wannan, ba ruwanka, Allah ya aike mu ne zuwa ga mutanen Annabi Lut. Innahu qad jaa amru rabbika, innahu qad jaa amru rabbika, duk kirawoyi sun zo da wannan. Lallai al'amarin Ubangijinka ya riga ya zo. Wa innahum atihim azabun ghairu mardud. Sannan lallai azaba za ta zo ta samu wa'innan mutanen da suke wannan luwaɗin, kuma wannan azaba ba za ta zama abin mayarwa ba, ba wanda ya isa ya tara wannan azabar. Allah zai azabtar da su azabtarwa.
Walamma ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa dhaqa bihim zar'an wa qala hadha yawmun asib. Lokacin da manzannin nan suka zo wurin Annabi Lut, to malaman tafsiri suka ce da suka zo garin Sadum sai suka samu 'ya'yan Annabi Lutu guda uku a bayan gari suna ɗiban ruwa. Da 'ya'yan Annabi Lutu mata suka ga wa'innan mutanen, dan mala'iku ne amma sun zo a surar mutane, kyawawan mutane. Sai suka ce musu, to ala rislikuma, ku tsaya inda kuke, bari mu je mu sanar da mahaifinmu, dan kun shiga garin nan kun zama nama, luwaɗi za a yi da ku. Suka yi sauri suka shiga cikin garin Sadum, suka sanar da Annabi Lutu alaihi salam, suka ce mai ga wasu mutane masu siffa iri kaza da iri kaza da iri kaza da iri kaza sun zo, kai sauri ka je bayan gari ka je ka tare su, kakka bari mutanen garin nan su san cewa sun zo. Shine sai suka yi, Annabi Lutu ya fito ya tare su, da ya tare sai suka ce mai a shiga cikin garin. Ana shiga cikin garin, matar ta ji labari cewa gashi mijinta ya yi baƙi kuma kyawawa ne, hasali ma ba taɓa ganin masu kyau irinsu ba, mazaje. Sai ta yi sauri sai ta je sai ta sanar da mutanen garin Sado cewa mijina ya yi baƙi iri kaza iri kaza iri kaza iri kaza. Dama Allah ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna, da iyalanku da dukiyoyinku da 'ya'yanku fitina suke zama gare ku. 'Ya'yanku da matanku akwai maƙiyanku, in ji Allah a cikin Alƙur'ani. Akwai wanda su maƙiyanku ne, ba sa son ku, ku ne kawai kuke son su. Walamma ja'a rusula lutan si'a bihim, Annabi Lut sai ya kyamaci zuwan wa'annan manzannin na Allah. Wannan bi lugati Ghassan, Larabawa kabilar Ghassan in sun ce si'a abin da suke nufi shine kariha, alkur, kyama, ya kyamaci zuwansu dan ya san mutanen shi za su nemi su luwaɗi da shi. Wa dhaqa bihim zar'an, sannan ƙirjin shi sai ya kunci sosai, ya shiga cikin damuwa. Wa qala, sai ya ce hadha yawmun asib, wannan rana ne mai tsanani a kaina. Wannan kuma bi lokacin Jurhum, Jurhum daga cikin qaba'ilul Arab yankin ƙasar Yaman, in sun ce asib suna nufin shadid, rana mai tsanani, wannan rana ne mai tsanani a kaina. To bayan da wannan abin ya faru, waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilaihi, sai ga mutanen shi sun zo suna sauri, suna hanzari, suna gaggawa, suka zo wurin Annabi Lutu alaihi salam. Wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at, Allah ya ce kafin wannan lokacin sun kasance suna aikata munanan ayyuka, shine suna neman mazaje yan uwansu suna yin luwaɗi da su. Wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at qala ha'ula'i banati hunna atharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Annabi Lutu ya ce waɗannan ‘'ya'yana ne mata fa, ga sunan budurwaye kyawawa, sun fi tsarki gare ku. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah mana. Wala tukhzuni fi dhayfi, kada ku kunyatar da ni a cikin baƙina, ku tozartar da ni. Alaysa minkum rajulun rashid, yanzu a cikin ku babu mutumin kirki, babu shiryayye a cikin ku. Qala laqad alimta ma lana fi balatika min haqq, suka ce ka san bamu da wani haƙƙi a cikin 'ya'yanka mata. Ina ma'anar haqq? Haja, sha'awa. Bamu da wata sha'awa a cikin 'ya'yanka mata, ba ma sha'awar su, mu maza muke sha'awa. Wa innaka la ta'lamu ma nurid, lallai kai Annabi Lutu ka san abin da muke so, muna son ka bamu wannan bakin naka ne mu je mu luwaɗi da su. To wannan da wannan abin ya faru sai ya zama jayayya ta kaure tsakanin Annabi Lutu da shi da mutanen shi. Su kuma ainihin mala'iku suna tsaye suna ainihin ganin abin da yake faruwa. To sai ɗaya daga cikin su ya miƙa hannu yana son ya taɓa su, taɓawa irin ta sha'awa wanda zai kai zuwa ga luwaɗi da su. Shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Qamar da Allah yake cewa kazzabat qaumu lutin bin nuzur inna arsalna alaihim hasiban illa ala lutin najjaynahum bi sahar ni'matan min indina kadhalika najzi man shakar. Sai Allah ya ce walaqad anzarahum batshatana fatamaraw bin nuzur. Walaqad haqiqa anzarahum batshatana, Annabi Lut ya musu gargaɗin damƙan mu cewa za mu damƙe su, za mu kama su. Fatamarau bin nuzur, sai suka dinga musu da jayayya da wannan gargaɗin da ya musu.
Sai suka ce ai wannan kawai ɗan ƙaramin ustazu ne, bai ma da kuɗi, ai wannan yana ma cikin damuwa ne, shi yasa ma kullum yake ta wa'azi yake ta kaza. Sai suka ɗauki abin a matsayin labari, sai suka ɗauki abin a matsayin tatsuniya, sai ya zama sun makance. Me yasa? Saboda sun biye masan zuciya. Innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Sai ya zama idanun zuciyarsu ya makance, ba sa ganin gaskiyar da yake nuna musu. Fatamarau bin nuzur walaqad rawaduhu an dayfihi. Haƙiƙa sun yi ƙoƙarin su kai zuwa ga baƙin annabi Lutu. Fatamasna a'yunahum, Allah ya ce sai muka shafa idanuwansu. Nan take duk wa'annan mutanen da suke wurin sai Allah ya makantar da su, sai suka koma ba sa gani. Allah ya ce fazuqu azabi wa nuzur, ku ɗanɗana azabata da gargaɗin da annabawa suke muku kuka kangare, to ku ɗanɗana tun a nan duniya. To a nan ne za mu tsaya mu fitar da wata fa'ida, ita ce duk wanda ya saba ma Allah tun a duniya zai fara ganin sakamako kafin a je lahira. Asali Allah ya tsara duniya ya zama gidan aiki, lahira gidan sakamako. Amma duniya tana zama gidan sakamako tun kafin a je lahira, kamar yadda lahira tana zama gidan aiki ga wasu. Akwai wanda a filin alkiyama ne za a ce su bautawa Allah ta hanyar yin masa biyayya. Wanda suka masa biyayya a sasa aljanna, musamman ahlul fatara, wanda suka saba kuma a sasa a cikin wuta. Da haka Allah maɗaukakin sarki ba zai taɓa ɗaukaka wanda ya saba masa ba. Ba za ka taɓa saba ma Allah ka samu ɗaukakar duniya ba, sai dai ka samu ɗaukaka irin ɗaukakan leda. Guguwa ta taso ta ɗaga leda sama, kowa yana ɗaga ido yana ganinta, amma kafin rana ta faɗi kuma sai a ganta a tsince ta a gefen bola ko a gefen kwata. To irin wannan ɗaukakar, yadda in ka tashi faɗowa za ka yi faɗowan ban tausayi. Amma ɗaukaka madawwamiya to tana tabbata ne ga wanda ya ma Allah Maɗaukakin sarki biyayya. Da haka tun a duniya sai Allah ya makantar da su. Allah ya ce fa zuqu azabi wa nuzur, ku ɗanɗana azabata, ku ɗanɗani gargaɗin da annabawa suke muku kuka kangare, kuka ƙi musu ainihin biyayya. To in muka koma suratu Hud sai mu ji Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labari cewa annabi Lutu ya ci gaba da ce musu qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid. Yace da ce ina da wani ƙarfi, wallahi da na kakkama kuna hukunta kuna muku hukuncin da ya dace da laifinku. Aw awi ila rukunin shadid, inda ina da wasu tarin mabiya masu ƙarfi zan je in tattaro su in yi amfani da su wajen danne ku da hana ku wannan sabon da kuke yi. Law anna li bikum quwwatan aw awi ila ya lutu lan yasilu ilaik. Manzannin nan suka ce ma annabi Lutu, ya kai annabi Lutu, ka kwantar da hankalinka, duk wa'innan mutanen da kake gani ba wanda zai iya kaiwa zuwa ga cutar da kai. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli, kayi tafiya asairu laylan, kayi tafiyar dare, bi qit'in min al-layli, da wani yanki na dare. Wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak, wannan kira'a ta farko kenan. Wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atuk, kaga wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak, kaga yana koma kenan fa asri bi ahlika, kayi tafiya da iyalinka. To tafiyar illa imra'atak, sai dai matarka ne kaka yi tafiya da ita. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli wa la yaltafit minkum ahadun illa imra'atuk. Minkum ahadun, ahadun ɗin nan badal na ahadun sai ya zama illa imra'atuk, imra'atuk sai ya zama shine badal na ahadun. Ba wanda zai juyo daga cikin ku sai dai matarka ita ce kaɗai za ta juyo. Innahu musibuha ma asabahum, lalle yadda al'amarin yake Allah ya riga ya tsara cewa abin da ya samu mutanen garin Sadum zai samu ita wannan matar. Al-Imam Ibn Asakir ya ce sunanta shine Waliha, sunanta Waliha. Innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subh. Lokacin da wannan azaba za ta sauka musu shine daidai lokacin sallah asuba, ma'ana lokacin hantsi, abin nan lokacin sahur. Inna maw'iduhum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Sai annabi Lut ya ce me yasa ba za a azabtar da su yanzu ba? Sai mala'iku suka ce alaysa as-subhu biqarib, yanzu asuba bata zama tana da kusanci da yanzu ba, ai yanzu dare ya kusa, asuba ta kusa, na haka ka yi haƙuri in dare ya ka ci gaba da tafiya, asuba gab da asuba za mu sauko musu da azaba.
Falamma ja amruna ko falamma ja'a amruna, kiraye sun zo da wannan, lokacin da al'amarinmu na azaba ya zo, ja'alna 'aliyaha safilaha. Idan ka karanta tafsirin as-Sa'alabi, al-Jawahirul Hisan fi tafsir al-Qur'an, da tafsirin as-Sa'alabi, al-Kashf wal Bayan fi tafsir al-Qur'an, da tafsirin al-Baydawi, Anwarut Tanzil wa Asrarut Ta'wil, an-Nasafi, at-Taysir fi tafsir, al-Khazin, Lubab at-Ta'wil fi Ma'ani at-Tanzil, ash-Shawkani, Fathul Qadir, zaka ga duk malaman nan sun yi bayanin cewa da Allah ya tashi sai ya aiko mala'ika Jibril, sai ya bashi umarni ya bubbugo wannan ƙasar daga ƙasa yadda ake bubbugo waina, ya ɗaga ta sama ta ɗaya, sai da mala'ikun sama ta ɗaya suka dinga jin ƙaran dabbobi da tsuntsaye wanda suke wannan garin na Sadum, wanda suke jikin bishiya da awakai da dabbobi. Ya ɗaga, idan ya ɗaga ya kifa, idan ya kifa, ja'alna aliha safila hakina wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud, sai muka yi musu ruwan duwatsu min sijil, daga wutan sijil, mandud, wanda yake na ƙasa na turɓaya, a jere ɗaya bayan ɗaya haka dinga zuwa, shine mandud, ɗaya bayan ɗaya haka ya dinga zuwa, ɗaya bayan ɗaya haka ya dinga zuwa. To kaga shi aka wayi gari wannan yankin na ƙasar Sadum babu wani tsiri ko wata halitta ko wata dabba ko wani mutum da zai iya rayuwa a wajen. Manzo Allah ma ya ce idan ka zo wucewa a wajen kai sauri ka wuce ta wannan ƙasar, in ba haka ba azaba ta iya saukowa a kanka. Ko kuma ka tafi a hankali amma ka dinga kuka kana zubar da hawaye sakamakon abin da wa'innan mutanen suka yi na saban Allah, shi ya ja musu wannan azaba. Alaysa min sijilin mandud wa ila Madyana akhahum Shu'aiba. To a nan ne a suratu Hud kissar Annabi Lutu ta kare tsakanin shi da ainihin mutanen shi. To haka idan muka koma suratul Hijri a gurguje, za mu ji Allah madaukakin sarki yana cewa nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim wa nabbihum an dayfi Ibrahim idakhalu alayhi faqalu salama qala inna minkum wajilun qalu la tawjal inna nubashshiruka bighulamin alim qala abashartumuni ala an massani al-kibaru fabima tubashshirun qalu basharnaka bil haqqi fala takun min al-qanitin qala wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun qala wa man yaqnitu min rahmati rabbih illa ad-dallun qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin illa ala Lutin inna lamunajjuhum ajma'in. Suka ce an aiko mu ne zuwa ga mutanen da suke masu saban Allah, masu laifi, su ne wanda suke aikata aikin luwaɗi, wanda a yankin Sokoto ake cewa lutsu, luwaɗi, wanda ya kai matsayin da sai da aka kai a jihar Sokoto da yankin an samu masu luwaɗin da tawul suke amfani da shi na tsafi. In suka wurga ma yaro matashi da tawul ɗin na ya sauka a jikin shi, sai jikin shi ya mutu, sai ya zama kamar mace. Sai su ɗauke shi, sai a tafi da shi, sai a je a kwanta da shi, a yi luwaɗi da shi. Sai da aka kai matsayin da yaro matashi ɗan shekara 15, shekara 18 yana tafiya kashi yana zubowa daga ainihin dubura shi, daga inda yake kashi, daga dubara kashi yana tafiya, kashi yana zubowa. In yana jin zawo ko kashi, kashin kawai sai dai ya zubo saboda an yi kace-kace da dubarar shi. An kai wannan matsayin. Kuma masu yin luwaɗi suna da manufofi da yawa. Wasu suna yi saboda neman kuɗi, samun dukiya. Malaman tsafi ko bokaye za su ba su ce idan kai luwaɗi, mani in ka haɗa shi da wannan maganin za ka samu kuɗi. Wasu suna yi saboda sun shiga cikin ƙungiyoyin asiri. Wasu suna yi saboda neman mulki. Wallahi wani babban mutum a ƙasan nan, ni da shi yake gaya mu, ya ce akwai sanata a yankin ɗaya daga cikin jihohin da suke arewa maso gabas, ba kuma wata jiha ba ce, ita ce jihar Gombe. Ya je ya samu malamai, ya ce yana son ya samu sanata. Malaman nan suka ce ba za ka samu sanata ba sai ka samu alaramma mahaddacin Alƙur'ani izifi 60 gyam, ka yi luwaɗi da shi a gaban Ka'aba.
Sannan za ka samu wannan kujerar ta sanata. Ya ce ya haka zai yiwu? Suka ce to ka je ka san yadda za ka yi, amma mun gaya ma in kai za ka samu, in ba ka yi kuma ba za ka samu ba. Wallahi wannan mutumin yake gaya mun, ni da shi a ɗakin shi sai da ya kulle ɗaki yake ba labari. Ya ce wallahi wannan ɗan siyasan ya je ya samu alaran ma mahaddacin Alƙur'ani nagartaccen yaro, aka zaunar da shi, aka mai bayani, aka nuna mai za a bashi kaza, za a siyan mai mota, za a mai kaza, za a mai kaza, za a hau da shi jirgi, za a bashi gida, za a bashi jari, aka nuna mai kuɗi, aka mai kaza. Ya yadda, ya ce ya yadda, ka amince, ya ce na amince. Aka ɗauke shi aka kai shi hotel ɗin da ya fi kowanne tsada a garin Makka, wanda hotel ɗin yana kallon Ka'aba, kuma sannan transparent ne, glasses ɗin transparent ne, daga cikin hotel ɗin zaka iya kallon Ka'aba kai tsaye. Proximity ɗin is not far, bai da nisa, yana da kusanci da Ka'aba sosai. Yaron nan mahaddacin Qur'ani haka yadda na muku haka, wallahi haka bawan Allah ne ya kwatanta mu, haka ya dafa ɗakin nan, gashi yana kallon Ka'aba ƙuru-ƙuru, ya yi tsirara, mutumin na yana luwaɗi da shi. Kuma bayan lokaci da ya dawo aka yi siyasa, shikenan aka sanar da cewa shine ya samu wannan kujerar. Kenan akwai wanda suke yin luwaɗi saboda su samu mulki a duniya, saboda abu biyu ne ɗan adam yake so wanda yana cikin wato sinadarin halittar ɗan adam, ba za ka taɓa iya raba ɗan adam da shi ba. Abu na farko shine mulki, abu na biyu kuma shine rashin mutuwa. Ɗan adam baya son mutuwa, ɗan adam kuma yana son mulki, madawwamin mulki. Shi yasa kakan mu annabi Adam a cikin suratul Araf, shedan da ya tashi sai ya ce mai hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, shin bana nuna ma itaciyar da in ka ci zaka dawwama ba, ba za ka mutu ba, sannan za ka samu mulkin da baya karewa. Mulki, ɗan adam yana son mulki. Shi yasa annabi Adam ya ji wannan abubuwan da aka kwadaitar da shi, nan take sai ya tsinko ganyen itaciya kawai ya ci, yana ce sai ya tsirara. Shine kana samun rufin asiri da kwanciyar hankali lokacin da kake ma Allah biyayya. Kana fara sabo sai asirinka ya bayyana, sai tsirecinka ya bayyana a gaban duniya, a gaban mutane. Kuma ba mutanen duniya ba kadai, har mutanen lahira idan baka tuba ba ka tafi a haka, a ranar alkiyama haka asirinka zai tona a gaban mutanen duniya na farko da na ƙarshe. Allah ya kare mu. To wannan shine Allah ya ce musu mutanen da suke masu laifi, illa ala lutin, sai dai mutanen annabi Lut, inna lamunajjuhum ajma'in, za mu tseratar da su gaba ɗaya. Illa mar'atahu kanat min al-ghabirin, sai dai matar shi ne kadai za ta zama daga cikin wanda su halaka, wanda su wanzu a bayan ƙasa. Amma duka wanda suka yi ma annabi Lutu biyayya, suka yi imani da shi, za mu ainihin tseratar da su. To haka Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da ba mu labari a cikin wannan sura ta Hijiri, har inda suke cewa fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli wattabi adbarahum wa la yaltafit minkum ahadun wamdu haythu tu'marun. Kayi tafiyar dare da iyalanka, sannan ka bi hanyar da aka kwatanta maka, kada ka sake ka juyo ka kalli baya haka, kaka kalla. Wala yaltafit minkum ahadun wamdu haythu tu'marun. Ku zartar da wannan umarnin yadda aka umarce ku, ku ci gaba da tafiya, ka ku ainihin tsaya. To shine mutanen annabi Lutu suka zo su kuma suna bushara cewa ga yanan yayi baki, baki sun zo mai, za su samu wanda su luwaɗi da su. Ya ce qala inna haula ya qaumi fala tafdahun, wayannan mutane na ne, dangi na ne, kada ku kunyatar da ni, kada ku tozartar da ni, wattaqullaha wala tukhzun, ku ji tsoron Allah kada ku tabar da ni a gaban baki na. Qalu awalam nanhaka anil alamin, suka ce ba mun hana ka game da mutanen duniya ka daina jawo mana mutane iri-iri ba, ba mun hana ka ba, tun da dai ka kawo su wannan garin na Sadum sai mun yi luwaɗi da su, ba abin da zai hana bara mu luwaɗi da su ba. Qala haula'i banati in kuntum fa'ilin, sai ya nuna sai ya ce ga yara na nan ƴaƴa mata, inda gaske kuke sha'awa ce kuke so, to ku biya akan yara na ƴaƴa mata. Wannan wani irin bala'i ne, ga ƴaƴa mata ana nuna musu amma suna cewa ba sa son mata, maza suke so.
Wannan ita ce alƙiblar da ake son yanzu a fuskantar da matasanmu da 'yan matanmu a cikin jami'a, a cikin polytechnics, a fara koyar da su maɗugo, a fara koyar da su maɗugo, a fara koyar da su mace ta nemi mace 'yan uwarta, namiji ya nemi namiji ɗan uwan shi. Wannan shine hanyar da aka ɗauko. Shi yasa Annabi Lut da ya gaya musu wannan sai ya ce musu, sai ya ce la'amruka, ina rantsuwa da wanda ya samar da rayuwarka, innahum lafi sakratihim ya'mahun. Lallai su mutanen Annabi Lut suna rudewa da ɗumaucewa a cikin magaginsu na sha'awa. Gaba ɗaya ba ma sa fahimtar abin da yake cewa, ba sa jin abin da yake cewa, ba sa ji. Su kawai a basu su kama mala'ikun nan sai sun yi musu luwaɗi. Allah ya ce fa akhadhatuhum as-sayhatu mushrikin, azaba kawai ta zo ta kama su daidai lokacin da gari ya fara haske. Azaba ya kama su. Allah madaukakin sarki ya aiko musu da azaba. Waja'alna 'aliyaha safilaha wa arsalna 'alaihim hijaratan min sijjil. Muka sanya garin, muka kifa garin, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. Muka zubo da duwatsu daga wuta yana sauka ainihin a wannan garin. Allah ya ce inna fi zalika laayatin lil mutawassimin. Lallai a cikin haka akwai ayoyi, abubuwan lura ga wanda suke neman abin da zai nuna musu alamar take tabbatar da cewa Allah yana da azaba. To su je yankin ƙasar Sadum, garin Sadum, za su ga yadda garin ya zama, kuma za su tabbatar da cewa Allah yana da azaba. Kuma idan Allah ya yi azaba, babu azaba da take sama da ta Allah maɗaukakin sarki. Wannan shine fassarar da As-Sa'alabi ya kawo a cikin Al-Jawahir fi tafsirul Qur'an. Duk da cewa mafi yawancin malaman tafsiri suna cewa inna fi zalika laayatin lil mutawassimin, al mutawassimin al mutafarrisin, wanda suke hasashe, masu hasashe. Amma As-Sa'alabi ya ce lil mutawassimin, ga masu neman alamar da za ta nuna musu cewa lallai Allah yana da azaba, to su je yankin da mutanen Annabi Lutu suka rayu, su je su ga yadda yankin ya zama. To wannan shine labarin Annabi Lutu a cikin suratul Hijri, wanda Allah ya maimaita wannan a cikin suratul Shu'ara, inda yake cewa kazzabat qaumu lutin al-mursalin idh qala lahum akhuhum lutun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتأتون الذكران من العالمين. Yanzu ku dinga zakkewa mazaje daga cikin mutanen duniya, ya zama ku maza kuke son ku bi. Wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun adun. Ku bar abin da Allah ya halitta muku na matanku ga sunan, lalle ku mutane ne masu ƙetare iyaka, masu wuce wuri. Wanda malamai suna cewa ba a taɓa samun lokacin da fitara ta ɗan adam ta lallace ba a tarihin duniya sai lokacin Annabi Lut. Lallacewar fitara shine ya zama Allah ya tsara mutum ya ci abinci, ya sha ruwa, ya rayu. Sai a samu wasu su ce su yanzu ba za su ci abinci mai kyau ba sai wanda ya riɓe, riɓaɓɓen abinci wanda ya kwana ya riɓe, wanda dabbobi ma ba za su iya ci ba, to shi ne suke nema su ci a matsayin abincinsu. Ba za su iya shan ruwan ƙorama ko na rijiya ba, sai dai su samo ruwan kwata ko ruwan shadda, shi za su dinga sha a matsayin ruwansu. Kaga fitararsu ta me ta lallace. Saboda tsari na fitara ɗan adam, idan ɗan adam ya ga abincin da ya riɓe, nisanta shi yake yi. Idan adam ya ga ruwan kwata ko ruwan shadda, nisanta shi yake yi. Su kuma sai ya zama shi suke so, shi suke buƙata. A lokacin fitara ta lallace, shaidan ya samu dama akan wasu ɓangare na 'ya'yan Annabi Adam alaihi salam, suka koma ba abin da suka tasa a gaba sai luwaɗi, suna yin luwaɗi tsakanin junansu. Ƙwaƙwalwarsu ta lallace, komai nasu ya zama ya ainihin rikice. To qalu ya Lutu la in lam tantahi la takunanna min al mukhrajin. Suka ce ya kai Annabi Lutu, in baka daina mana wannan wa'azin ba, wallahi sai mun fitar da kai daga wannan garin, wallahi sai mun fitar da kai daga wannan garin. Qala inni li'amalikum min alqalin. Annabi Lutu ya ce ni mai tsananin kiyayya ne ga ainihin aikin da kuke aikatawa. Allah ya ce fanajjaynahu wa ahli, rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun.
Allah ka nisantar da ni da iyalaina daga abin da suke aikatawa. Fanajjaynahu wa ahlihi ajma'in, muka nisanta, muka tseratar da Annabi Lutu da iyalan shi gaba ɗaya, illa ajuzan fil ghabirin, sai dai wata tsohuwa wanda muka wanzar da ita ta zama wanzajjiya a cikin mutanen Annabi Lut. Allah ya ce inna fi zalika thumma dammarna al-akharin, sannan sai muka halaka dukkanin sauran mutanen da suka ainihin rage. Wa amtarna alaihim mataran fasa'a matarul munzirin, muka yi musu ruwan azaba duwatsu daga ainihin sama. Inna fi zalika la'aya, lalle a cikin haka akwai abin lura, akwai ibra, akwai wa'azi, akwai alama da take nuna cewa lalle Allah yana da azaba akan bayinsa. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, mafi yawancin su ba su kasance mu'mine ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, lalle Ubangijinka mabuwayi ne ko mai jin kai ne, mai tausayin bayinsa ne. A gurguje saboda yanayin lokaci, idan muka duba za mu ga nan ma Allah ya ƙara mana wa'insu abubuwa da Annabi Lutu ya gaya mutanen shi na wa'azi da tunasarwa da wa'azantarwa. Haka ya ƙara maimaito a cikin Suratul Ankabut, inda Annabi Lutu ya ma mutanen shi wa'azi. Walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra qalu inna muhliku ahli hadhihi alqarya. Da suka zo wajen Annabi Ibrahim sai suka ce to ya kai Annabi Ibrahim, ka sani mutanen da suke wannan alƙarya gaba ɗaya sai mun halakar da su gaba ɗaya, ba wanda za mu bari. Qala inna fiha luta, sai ya ce musu a cikin tafa akwai Annabi Lutu. Qalu nahnu a'lamu biman fiha, suka ce mun san wanda yake cikinta, mun fi kowa sanin wanda yake cikinta, mutumin kirki ne, baya luwaɗi. Lanunajjiyannahu, da sannu za mu tseratar da shi, wa ahlahu, da dangin shi wanda ba sa luwaɗi, illa mar'atahu kanat min al-ghabirin, sai dai matar shi ta kasance daga cikin wanda su halaka, su wanzu, su tabbata a cikin wanda su ainihin halaka. Walamma ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa daqa bihim zar'an wa qalu la takhaf wa la tahzan, sai suka ce ma Annabi Lutu kada kai bakin ciki, kada ka ji tsoro, inna munajjuka wa ahlaka illa imra'ataka kanat min al-ghabirin, za mu tseratar da kai da iyalanka, sai dai matarka ne kawai za ta zama daga cikin wanda su halaka. Inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun, lalle za mu saukar ma mutanen wannan alƙaryar azaba daga sama da abin da suke kasance suna aikatawa na fasikanci, na saban Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa laqad taraknaha ayatan bayyinatan liqaumin yaqilun, haƙiƙa mun bar wannan garin ya zama aya ce bayyananniya ƙarara ga mutanen da suke masu hankali. Domin idan baka zama kana ɗaukan, wato ita rayuwa abu biyu ne, ita rayuwa abu biyu ne. Kamar yadda mawaƙi yake cewa annal hayata tajarubun wa durusu, ko dai ka ɗauki darasi akan abin da ya faru da wani ko ya faru da kai, ko kuma kana da experience. Wannan shine kawai aikin masu hankali. Malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa akan masu hankali. Limam Ibn al-Jawzi yana da littafi Akhbarul Azkiya. Sannan Ibn al-Jawzi Abul Faraj ya ƙara rubuta littafi da ya sami Akhbarul Humqa wal Mughaffalin. Sannan ya ƙara rubuta littafi da ya sami Akhbarul Dhiraf wal Mutamajinin. Sannan ya ƙara rubuta littafi wanda ya sa mai Kitabul Aql. Haka al-Imam al-Hafiz Ibn Abi Dunya yana da Al-Aql wa Fadluhu. Haka al-Imam Ibn Hibban al-Busti wanda ya rasu 370 daidai da biyar, an haife shi 270, ya rubuta littafin da ya sa mai Nuzhatul Albab. Nuzhatul Albab, wanda yana magana ne akan abin da ya shafi hankali. A rayuwa ka zama in abu ya faru da wani to kana ɗaukan darasi, to ka zama mutum kenan. Amma wane ya aikata sabo iri kaza, bala'i kaza ya same shi, kai kuma ka je ka ƙara aikatawa, to dabbobi ma sun fi ka hankali. Dabbobi ma sun fi ka hankali. To shi yasa Allah ya ce wa laqad taraknaha ayatan bayyinatan liqaumin yaqilun, ga mutanen da suke masu hankali. Duk mutumin da yake luwaɗi to zaka samu hankalin shi sai ya tabu. Duk wanda ake luwaɗi da shi zaka samu hankalin shi sai ya tabu. Kuma daga cikin azabar da Allah yake mai 'yan luwaɗi shine za su waye gari su kai matsayin da in suna luwaɗin ko ana yi da su ba sa jin daɗi, amma kuma dole sai sun yi.
Al-Imam Abul Faraj Abdurrahman ibn Ali ibn al-Jauzi, wanda ya rasu 597, an feshi 510, ya rubuta littafin da ya sa mai Kitabu al-Hawa, Zammul Hawa, zargin san zuciya, san rai. Da ya zo cikin muƙaddimar littafin sai ya ce asali son zuciya ba duka ba ne wanda yake abin zargi a musulunci, domin son zuciya shine abin da zuciyarka take so. Zuciyarka ta iya son abin da yake kuma mai amfani ne, kamar mutum ya waye gari zuciyar shi tana son ya aure ko ya ƙara aure, ko zuciyar shi tana son ya ci nama ko ya sha madara ko ya sha fara ko ya sha wani kayan marmari. Wannan son zuciya ne, amma kuma abu ne mai kyau. Amma sai dai abin da yasa ake zargin son zuciya shine mafi yawancin son zuciya kuma yana cutarwa ne, baya amfanarwa. Shi yasa sai ya zama idan an zo za a magana akan son zuciya, zargin son zuciya ake zalla, tare da cewa akwai wani ɗan yanki na son zuciya wanda yake yana da amfani. Ibn Jauzi ya wannan bayani a cikin littafin shi mai suna Zammul Hawa. To wannan shine abin da yake faruwa. Duk mutumin da ya zama cewa yanzu zuciyar shi ta raya mai cewa bari in yi luwaɗi ko akwai daɗi, ko bari a yi luwaɗi da ni, sai ya je sai aka yi luwaɗi da shi. To Ibn Jauzi ya ce tun yana yi yana jin daɗi, ko yana yin zina yana jin daɗi, zai wayi gari yana yi baya jin daɗi, amma kuma dole ya yi. Azabar farko da Allah zai fara mai kenan. Misali yanzu a ce masallacin nan a cika shi da ƙwallon mangoro nunannu masu zaƙi, kai kuma ka yi shekara 10 kana son ka sha mangoro baka samu ba. Sai a aje ka a ce da Allah muna son ka shanye mangoron masallacin nan gaba ɗaya, kai ta sha. Tun kana sha kana jin daɗi, za ka dawo kana sha baka me? Baka jin daɗi. To haka tun kana yin saɓo kana jin daɗin, aini ina jin daɗi, aini na more, ba ma wanda ya sani, a ɓoye ne, a cikin rufin asiri ne, a cikin kaza, a cikin kaza. Wallahi duk lokacin da na karanta wannan addu'ar gaba na faɗuwa yake. Manzo Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al-Imam Tirmidhi ya fitar a cikin Kitabud Da'awat an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan Tirmidhi ya rasu 279 fish 209, manzo Allah yana cewa la manja wala malja minka illa ilaik. Babu matserata, babu mafaka daga gare ka ya Allah, face zuwa gare ka. Ma'anar wannan maganar ita ce, je gidanka an buɗe ma ƙofa, gate, ka shige da mota, ka rufe, kana rufewa ka sauka kuma kawai sai ka ganka kawai tsakiyar wasu barayin kuma sun duro gidanka, dama baka nan. Aka ce a ɗan jira, suka samu wani za su kashe a gidan, ya ce a da Allah su mai rai, zai gaya musu wani abu. Suka ce menene? Ya ce su dai mai rai. Sun yarda, suka ce eh, ai ka kusa dawowa. Sai suka ce to za su aje shi, in baka dawo ba sai su kashe shi. Da aka kana shigowa sai ga ka kuma tsakiyarsu da bindigogi sun zagaye ka. Kaga daga can ka gudu daga me? Daga mutuwa, yanzu kuma ka zo ka fada cikin ta tsindim. Haka ɗan adam bai iya gudun ma azabar Allah. Ba ka iya gudun ma azabar Allah. Ba ka iya ma Allah wayo. Ba ka iya ma Allah wayo. Wani makwabci na ya taɓa samu na yake ce mun, ɗan boko ne, yake ce mun abokin shi yana daga cikin mutanen da ba su. Sai na ce mai, sai shi kuma yake jin daɗi yana bani labari, yake cewa abokin nashi yana da wayo, ya san hannun shi, ya san kaza, ya san kaza. Sai na ce mai to ai yadda yake yi da yaran mutane yake ganin cewa ba a sani ba, shi ma haka ake yi da matar shi da 'ya'yan shi, shi ma bai sani ba. Sai ya zauna ya yi shiru. Ba a yin ma Allah wayo. Ba a yin ma Allah wayo. La malja wa la manja minka illa ilaik. To wannan shine abin da yake faruwa. Shi yasa Allah ya ba da wannan labarin a cikin suratu Al-Ankabut. To sannan sai Allah madaukakin sarki sai ya ƙara haska mana cewa wa inna lutan laminal mursalin iz najjaynahu wa ahlihi ajma'in illa ajuzan fil ghabirin thumma dammarna al-akharin wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa bil layli afala taqilun. A cikin suratu As-Safat, Annabi Lutu yana daga cikin manzanni, mun tseratar da shi da iyalan shi da suka yi imani da shi gaba ɗaya, sai dai wata tsohuwa da muka batta a cikin azaba, sannan muka halakar da sauran al'ummar da suke luwaɗi. Sannan Allah ya ce wa innakum latamurruna alaihim musbihin, kuna yawan wucewa ta Yankin ƙasar mutanen Sadum, kuna ganin yadda ƙasar take saboda tsananin bala'i, ciyawa ba ta iya fitowa, babu wani tsuntsu, iskar da take wurin ma ba ta da daɗi, iskar da take wurin babu iska mai lafiya a wajen. Inda za ka zauna a ce za ka rayu a wajen, mutuwa za ka yi. Wa billayl, kuna wucewa da asuba, kuna wucewa da daddare. Allah ya ce afala taqilun, ba za ku yi hankali ba, ba za ku zama masu hankali ba. Allah ya ƙara maimaita irin wannan tsawar a cikin suratul Zariyat. Qala fama khatbukum ayyuhal mursalun, qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin illa ala lutin. Suka ce an aiko mu ne zuwa ga mutanen da suke masu laifi, masu sabo, sai dai mutanen annabi Lut. Inna lamunajjuhum ajma'in, lalle mu za mu tseratar da su gaba ɗaya. Sannan Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da bada labari haka a cikin suratul Qamar, wanda mun karanta sauran ayoyin a farkon karatun da muka yi. Allah ya ƙara maimaita wannan a suratul Naml, mun tsallake ta mun manta. To idan muka koma kuma cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za mu ga Abdullahi ibn Abbas ya rawaito hadisi wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaito, haka Abu Huraira, haka Jabir ibn Abdullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man amila amala qaum Lut faqtulul qatila faqtulul fa'ila wal maf'ula bih, man wajadtumuhu ya'malu amalu qaumi Lut faqtulul fa'ila wal maf'ula bih. Duk wanda kuka samu yana aiki irin na mutanen annabi Lut, ku kashe wanda yake luwaɗin, ku kashe wanda ake luwaɗin da shi. Wannan hadisin hadisi ne wanda yake huwa fi darajatil qabul insha Allah, hadisi ne hasan, duk da cewa al-Imam Tirmidhi ya yi magana akan shi. Al-Imam Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir, wanda ya rasu 360, an shi 260, yana daga cikin malamai wanda suka rayu shekara 100 daidai a duniya. Haka Abu Dawud at-Tayalisi a cikin Al-Musnad ya ruwaito wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan kuka samu mutum yana aiki irin na mutanen Annabi Lut, ku kashe wanda yake luwaɗin, ku kashe wanda ake luwaɗin da shi. Haka Amru ibn Abi Amr, kamar yadda yake cikin Kitabul Hudud an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, al-Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisin Amr ibn Abi Amr, manzo Allah yake cewa mal'unun, tsinanne ne, man ya'malu amala qaumi Lut, duk wanda yake aiki irin na mutanen Annabi Lut. Ma'anar tsinanne wanda Allah ya nisantar da shi daga rahama, wanda Allah ya nisantar da shi daga rahama, duk wanda yake aiki irin na mutanen Annabi Lut. Hadisi ya ƙara tabbata daga Jabir ibn Abdullah, wanda al-Imam Ibn Majah, Abu Abdullah Muhammad ibn Yazid Ibn Majah, wanda ya rasu 273, an fishi 209, a cikin littafin shi mai suna As-Sunan ya rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi yake cewa duk wanda yake aiki irin na mutanen Annabi Lut, a inna akhwafu ma akhafu ala ummati amal qaumi Lut, lalle mafi tsoro abin da nake jin al'umma ta tsoro shine aikin mutanen Annabi Lut. Haka al-Imam Abu Dawud ya fitar da wa'annan hadisan a cikin littafin shi As-Sunan. To idan muka koma wurin hukuncin luwaɗi, ko dama shine asalin lecture tamu, hukuncin luwaɗi da maɗigo, as-sihaq da auren jinsi, wanda a yanzu a civilized world da muke, za ka iya ka auri kariya, za ka iya ka samu wata dabba tinkiya ka aure ta, mace za ta iya ta auri biri, za ta iya ta auri kare. A ƙasashen da suke da'awar cewa sun waye, duk akwai irin wayannan tsare-tsaren. To idan muka ɗauki luwaɗi, wanda shine abin da ya fi kowanne daɗewa a tarihin duniya, al'imamu Malik ibn Anas ibn Malik Abu Abdullah, wanda ya rasu 179 hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ba da fatawar cewa duk wanda aka kama yana luwaɗi a ajiye shi haka, ma'ana a ɗaɗɗaure shi a jikin itace, a samu mutane su kewaye shi da duwatsu su yi ta jifan shi sai ya mutu, a jefe shi. Wannan ita ce fatawar al'imamu Malik ibn Anas ibn Malik Abu Abdullah. Ka karanta littafin Albayan wa Tahsil na al'imamu Ibn Rushdin al-Jadd, ba al-Hafid ba, wanda ya rasu 595 hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka Kitabu Talqin na Abdul Wahab ibn Nasirin al-Maliki, Shugaban Malikiya ta ƙasar Iraq. Duk za ka samu wa'innan bayanan a cikin mazhab. To malaman da suka bi Imam Malik akan wannan fatawar, na farko akwai al-Imam Sha'abi, Amir ibn Sharahbil, shi ma ya ce an kama mutum yana luwaɗi a jefe shi. Ya bi Imam Malik akan wannan fatawar. Na biyu akwai Ibn Shihab az-Zuhri, wanda an ka karanta al-Muwatta bi riwayati Yahya ibn Yahya al-Laythi al-Andalusi an Malik ibn Anas, zaka samu shi Imam Malik din yayi riwaya daga wajen malamin shi Ibn Shihab. An tambayi Ibn Shihab, idan an samu mutum yana luwaɗi me za a yi masa? Ya ce a kama shi a jefe shi. Da haka Ibn Shihab yana daga cikin wanda suka tafi akan wannan fatawar. Haka al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal az-Zuhli ash-Shaybani Abu Abdullah, shi fatawar shi ƙwaya ɗaya ce kawai, duk wanda aka kama yana luwaɗi a jefe shi. Imam Ahmad, ka karanta littafin Al-Mughni na Ibn Qudama al-Maqdisi. Haka al-Imam Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali, Ishaq ibn Rawiya, ba a cewa Ishaq ibn Rahawaihi kamar yadda malaman fiqh suke cewa. Amma wannan fa a mazhaban malaman hadisi, in ka ji wani malamin fiqh yana cewa, ka bar shi ya ci gaba da cewa. Malaman hadisi suna da bin kwakwafi da naci wajen abin da ya shafi sunayen mazaje, asma'ul rijal. Sai aka gano sunan waihi asali suna ne na Farisanci, kuma yana da alaka da gunki daga cikin gumaka. Da haka madadin a faɗe shi yadda suke faɗa, idan malaman hadisi sun zo sai su ce Sibawiya, ba za su ce Sibawaihi ba. In suka zo Buwaihi sai su ce Buwiya, Ishaq ibn Rahawaihi sai su ce ibn Rawiya. Aka ce ibn Rawiya, aka iya cewa ibn Rahuya, Rahuya, amma dai ibn Rawiya din shine yafi. Shi ma ya tafi akan cewa wanda yake luwaɗi jefe shi za a yi kai tsaye, magana ƙwaya ɗaya. Shi ma ya tafi akai, Ishaq ibn Rawiya Abubakarin Alhanzali. Haka al-Imam al-Auza'i, Abdurrahman ibn Amr ibn Yuhmad, ya rasu 157, an haife shi 800, an haife shi 98, 88 hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ma ya tafi akan wannan fatawar. To sai mazhaba ta gaba, mazhaba ta ƙasa da wannan ita ce mazhabar Abubakar As-Siddiq, As-Siddiqul Akbar, da mazhabar Abdullahi ibn Zubair, da mazhabar al-Imamu Yahya. Su kuma wa'annan suka ce duk wanda aka kama yana luwaɗi a ƙona shi da wuta, kai tsaye yanke a ƙona shi da wuta. To sai mazhabar da take gaba da wannan ita ce mazhabar Ata ibn Abi Rabah, wanda ya rasu 114, mazhabar Sa'id ibn Musayyab, wanda ya rasu 94 hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama, mazhabar Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri al-Kufi Abu Abdullah, wanda ya rasu 161, shekarar da aka haifa al-Imam Ali ibn al-Madini, malamin al-Imam al-Bukhari, da waninsu sun tafi akan cewa luwaɗi a matsayin zina yake. Don haka sai suka yi tafsiri, idan mai aure ya yi luwaɗi kawai sai a jefe shi, idan matashi ne ya yi luwaɗi sai a mai bulala 100, kuma sai an tara mutanen gari gaba ɗaya, sai an tara mutanen gari gaba ɗaya inda kowa zai ji ya gani, musamman yanzu lokacin social media, a ce kowa ya zo da wayar shi ta social media ya ɗauka live sosai, saboda ana son ya kunyatar da shi, a azabtar da shi a gangan jikin shi, kuma a azabtar da shi a zuciyar shi sakamakon laifin da idan ya zama wa'azi ga saura. A mai bulala 100. Wannan ita ce mazhabar su. A wannan ma ita ce mazhabar al-Imamu Shafi'i, amma ɗaya daga cikin fatoyin al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i yana da mazhaba ta Shafi'iyya. Akwai Shafi'iyya ta ƙasar Iraq, akwai Shafi'iyya ta ƙasar Masar. Shafi'iyya ta ƙasar Iraki ba ɗaya take da Shafi'iyya ta ƙasar Masar ba. Al-Imamu Shafi'i asalin shi mutumin Makka ne. Ya yi karatun hadisi da fiqh a wajen Sufyan ibn Uyayna Abu Muhammad al-Hilali, sannan ya tashi ya tafi Madina wajen Malik, ya je riwayar Muwatta bi riwayati Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i an Malik ibn Anas. Sannan ya taso daga Madina ya dawo Iraq, Baghdad, ya zauna da Imam Ahmad. Sannan daga Iraq ya koma ƙasar Masar. To fatuwoyin Imam Shafi'i ya canza lokacin da ya je ƙasar Masar, domin lokacin da ya je ƙasar Masar ya samu ala ta riga ta kammala gare shi, ya zama malami mai suna malami. Da haka sai aka waye gari mazhaban Malikiya ma tana nema ta mutu, makarantar Malikiya ta Masar tana nema ta mutu. Ashhab ibn Abdulaziz Al-Qaisi shine ya dinga kwana dare sallah yana roƙon Allah, Allah ka kashe al-Imam Shafi'i, Saboda kada mazhaban Malikiya ta mutu a ƙasar Masar. Har Shafi'i ya fito yana ta yin waƙa dai da sauransu, wannan babi ne mai faɗi. To a Shafi'i ɗaya daga cikin fatoyin shi shine luwaɗi kamar zina ne. Kaga ya fi su Sufyan ibn Sa'id al-Thawri kenan da malaman Kufa da Ata ibn Abi Rabah da ainihin Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan al-Basri. To mazhaba ta gaba ita ce mazhabar Abu Hanifa. Wannan mazhabar tana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Al-Imam Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit al-Kufi ya rasu 150 daidai shekarar da aka haifa al-Imam Shafi'i. Ya ce in aka kama mutum ya yi luwaɗi, a samu ginin da ya fi kowanne tsawo a garin, sai a ɗaura shi a can sama, yadda Allah ya ma mutanen Annabi Lut, mutanen garin Sado, sai a wurgo da shi daga saman wannan dutsen. In ya faɗo, mutanen da suke gefe kewaye da dutsen sai ta jifan shi har ya mutu. Wannan ita ce mazhabar al-Imamu Abu Hanifa. Wa'innan su ne mazahib na ainihin malamai da aka yana da alaƙa da alƙalin da zai yi hukuncin, a wani gari yake, wata mazhaba ce suka yadda da ita a matsayin usul na shari'a a wajensu, wanda za su yi amfani da ita sai su ɗauka su yi amfani da ita. Daga cikin magana wadda ta fi inganci a cikin wa'annan maganganun shine mazhabar al'imamu Abu Hanifa da mazhabar al'imamu Malik ibn Anas ibn Malik Abu Abdullah. Wasu sun yi ƙoƙarin kawo jayayya cewa an samu wata riwaya take nuna cewa ko da mutum ya yi luwaɗi ma ba za a kashe shi ba. To sai dai kuma riwayar da'ifiya ce, akwai Abdurrahman, Muhammad ibn Abdurrahman a ciki, kamar yadda Shaukani ya kawo a cikin Asailul Jarrar al-Mutadaffiqu ala Hadaqil Azhar. Abu Hatim ya da'afa shi cewa da'if, hadisan shi ba su da inganci. Dan haka a zamanin Sayyidina Abubakarin an kama mutum ya yi luwaɗi kuma an kashe shi, amma ba ni zan kashe shi ko kai ko mutanen gari ba, alƙali. Da luwaɗi da zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda aka samu yayi ba mutanen gari za su yi ba, alƙali shine zai yi wannan hukuncin. Shi kuma yana da ilimin shi da ƙa'idoji, yana da turuqul hukumiyya fi siyasati shar'iyya, ya san hanyoyin da zai bi ya fara tabbatar da an yi laifin, sannan kuma ya san hanyoyin da zai bi ya zartar da hukuncin. Alƙali ne zai yi wannan. Hadisin bai inganta ba. A zamanin Abubakarin an kama wanda suka yi luwaɗi kuma Abubakar ya zartar musu da hukuncin jifa, an jefe su har lahira. Zamanin Umar ma haka, zamanin Sayyidina Uthman haka, zamanin Sayyidina Ali ibn Abi Talib haka. Shi yasa Malam Muhammad ibn Ali ash-Shawkani yake cewa, kamar yadda yake cikin As-Sailul Jarrar al-Mutadaffiqu ala Hadaqil Azhar, Shawkani ya rasu 1250, cewa wanda ya yi luwaɗi kashe shi hukuma za ta yi ƙarƙashin ƙa'idoji da dokoki na shari'a. A ɗauke shi a kai ma alƙali, alƙali ya zarta mai da hukuncin kisa. Domin aka ce mutane su yi wannan hukuncin, duk wanda yake jin haushin ka gobe zai ce ka yi luwaɗi, kuma zai sa a jefe ka. To wa'annan su ne fatoyin malamai. To hukunci aka ce, shi kuma hukunci kai a matsayinka na mai wa'azi ko mai karantarwa baka da hukunci a hannunka, hukunci na Allah ne. Allah ne yake hukunci, don shi ne ya shar'anta shari'a. Ita kuma shari'a doka ce daga sama, idan Allah ya kawo ta dole kowa ya bi. Ba ra'ayin malam wane da wane ba ne wanda za a ce wane ya fahimci kaza, wane ya fahimci kaza. Ƙa'ida da malaman usul suke tafiya a kai, duk da lokaci yayi, ita ce faɗin al'allamatul jazira Muhammad ibn Salih al-Uthaymin a cikin Alqawaid wal Usul: addinu ja'a li sa'adatil bashar wal intifa'i sharri anhum wad darar, fa kullu amrin nafi'in qad shar'a wa kullu ma yadurruna qad mana'a wa ma tasawa darin wa manfa'a yakunu mamnu'an li dar'il mafsada. Addinin nan gaba ɗayan shi an zo an shar'anta duk abin da zai zama amfani ne ga maslaha ta ɗan adam. Duk abin da kaga Allah ya ce a yi, tun daga sallah, zakka, azumi, sadaka, fitar da zakka, aure, saki, hul'i, alƙalanci, kisasi, duka komai Allah ya tsara wa'annan abubuwan ne don su amfanar da mu. Da haka fa kullu amrin nafi'in qad shara'a, duk wani abu mai amfani sai da Allah ya mai da shi ya zama doka. Duk wani abu mai amfani. Al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin, ko kuma Idatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin, yana cewa duk abin da Allah ya haramta sai ya halatta masu yawa ninkin ba ninkin ɗin da ba wannan ba.
Da ya haramta zina sai ya halatta aure mata huɗu da ƙwarƙwara ma da kuyangu duka. Wanda ita matsala ce mu'asira da ake ta saɓani, shin yanzu za a iya samun baiwa ko ba za a iya samu ba? Da Allah ya haramta giya sai ya halatta kayan marmari tayyibat, ga su nan ba su da iyaka, kunun zaƙi, kunun aya, lemu, kaza, duka sai Allah ya halatta su, sai ya haramta giya ita kadai. Duk abin da Allah ya halatta ƙwaya, ya haramta ƙwaya ɗaya, sai ya halatta irin ta masu ɗimbin yawa wanda suka fi wannan abin alkhairi. Wanda kuma wannan yana koma ne ga alqawaidul khams. Fakhruddin Razi Abu Amru, wanda ya rasu 661 daidai hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya rubuta littafi Saddu Zara'i. Shari'a gaba ɗaya ta zo ne ta kare ma mutum hankalin shi, rayuwar shi, addinin shi, mutuncin shi, dukiyar shi. Wayannan abin guda biyar su ne abin da shari'a ta zo ta kare. Duk wanda yake luwaɗi kuma sai ka samu hankalin shi ya samu matsala, mutuncin shi sai ya taɓu, rayuwar shi ma sai ta zama cikin hatsari, dukiyar shi sai ta zama cikin hatsari, sannan addinin shi sai ya zama cikin hatsari. Shi luwaɗi komai yake lallatawa, kace-kace yake da komai. Wa ma yadur wa kullu ma yaduruna qad mana, duk abin da zai cutar da mu sai shari'a ta haramta, sai ta ce ya zama haramun. To wa ma tasawa darin wa manfa, akwai abin da ya zama amfanin shi kashi 50%, cutarwar shi kashi 50%. Ya kunu mamnu'an li dar'il mafsada, yana zama haramun ne dan tunkuɗa barna. Misali lemun zaƙi ne aka sai aka ce kamfanin sun ce yana da cutarwa 1 over 2, yana da amfani 1 over 2, to wannan lemon haramun ne ka sha shi. Wato sabulu ne za ka yi wanka, sai aka ce yana da side effect 1 over 2, yana da side effect 1 over 2 kuma yana da amfani, haramun ne ka yi amfani da shi. Abin da zai zama halal shi ma ba halal tsantsa ba, shine wanda zai zama yana da amfani 70%, yana da cutarwa 30%, sai shari'a ta ce ya zama makaruhi, ka yi amfani da shi amma dai ba shi aka fi so ba. To daga cikin ƙawa'id na usul shine addarar yuzal, duk inda aka samu cutarwa gusar da ita ake yi. Shi yasa ƙarƙashin wa'innan ƙa'idojin luwaɗi, a ƙarƙashin ayoyin Alƙur'ani da muka karanta da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganun su al-Imam Shaukani, kafin Shaukani su Imam Malik, Shafi'i, Al-Auza'i da sauransu, luwaɗi haramun ne mutlaƙan, babu dalilin da zai sa ka yi luwaɗi, babu. Gwara ka mutu kana cin ƙasa saboda yunwa ka koma zuwa ga Allah a haka, da ka mutu a matsayin ɗan luwaɗi. Gwara ka mutu a haka ya fi ma alkhairi. Babu wata maslaha ta duniya ko ta lahira wadda ta sa ka je ka ba da kanka a yi luwaɗi da kai. Sannan in ka san kana tare da ɗan luwaɗi, ka yi iya ƙoƙarinka ka mai nasiha, kuma ka ba shi lokaci, wata 2, wata 3, idan bai daina ba ka rabu da shi. Domin in ba ka rabu da shi ba, ana nan sai ya bullo mata yadda baka tunani, sai dai ka tsinci kanka kana luwaɗi. Sai dai ka tsinci kanka kana luwaɗi. Akwai labaruka masu yawa wanda babu lokacin da za a ce duk sai an kawo su. Akwai mutumin da ya bi wata baiwa Allah da sunan yana neman ta neman da ba na halal ba. Duk inda ta shiga yana binta, duk inda ta shiga tana mota a gaba yana binta a baya. Ƙarshe me ya faru? Sai da ta tabbatar da ta ja shi sun je hotel ɗin da ta ce mai to ya jira ta gata nan zuwa. Ta shiga bayi za ta cire kaya don ta fito su yi fasikanci. Can kawai sai da ya ga ƙatti sun shigo. Suna shigowa wannan ɗakin kawai aka kukula ɗaki aka kama shi, sai da aka yi luwaɗi da shi. Akwai duk irin wa'innan abubuwan da aka wajibi ne mu nisanci luwaɗi. Luwaɗi ya fara yin ƙamari jama'a, ya fara yin ƙamari, ya fara yin tsanani a jihohin arewa maso gabas da arewa maso yamma da arewan ma gaba ɗaya. Luwaɗi ya fara yin tsanani. Mun je wata jiha daga cikin jihohin gabas ɗin nan, ake ba mu labarin mutumin da ya kama matar shi zai mata luwaɗi, ƙarshe Allah ya ba ta dama ta kubce, sanadiyar rabuwar aurensu kenan. Sai ya yi luwaɗi da ita. Shi yasa Imam Ibn Kathir Ka karanta tafsirin shi, tafsirul Qur'an Azim, ƙarƙashin ayoyin suratu Al-A'raf. Sai ce duk da an samu wasu daga cikin malamai suna ganin cewa miji zai iya saduwa da matar shi ta baya, ya ce amma wannan magana magana ce wadda take mai rauni, kuma riwayoyin da suka dogara da su ba su inganta ba. Da haka babu wani dalilin da zai sa miji ya sadu da matar shi ta baya, babu wannan dalilin. Ko ya ce lalura ne, ko rashin lafiya ne, ko ka babu wannan dalilin, babu shi ta kusa ko ta nesa. Akwai ta riwaya a cikin littafin Ikhtilaful Fuqaha na Ibnu Jarir, Muhammad Ibnu Jarir at-Tabari, wanda ya rasu 310. Akwai wannan riwaya da take magana akan irin wannan matsalar. Wannan malamai suna ƙirga ta a matsayin shaz, wanda wato hukunci ne wanda ya saba ma abin da mafi yawancin malamai suka tafi akai. Da haka luwaɗi, maɗigo da mata suke yi, auren jinsi haramun ne a shari'a. Sannan muna isar da saƙo zuwa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ba mu yadda da dokar da za a sa hannu ko a rattaba hannu a kanta da sunan cewa za a halatta auren jinsi a Najeriya ba, ba mu yadda da wannan ba. Kuma 'yan majalisu da wakilan da muka tura, muna kira zuwa gare su su fito su yi tsayuwa irin ta daka wajen ganin ba a sa hannu akan wannan dokar ba, domin bala'in da zai biyo baya sai ya fi bala'in da mutanen Sadum suka shiga. Bala'in da zai biyo baya sai ya fi bala'in da mutanen Sadum suka shiga. Ka je ka ga ƙasashen da suke mace ta je ta ɗauki biri ta aura ko kare ta aje yana saduwa da ita. Ka je ka ga ƙasashen irin bala'in da suke fama da shi. Kai a zahiri yanzu kana ganin gine-ginen su ko ka ce suna zaune lafiya. Ka je ka tambayi wanda suke ƙasashen yaya suke rayuwa, wani irin musiba da bala'i yake ɓarko ma wa'innan ƙasashen. Sakamakon irin wa'innan musibin da za a buɗe ƙofa a ce wane yana da doka ko ƙa'ida na yin auren jinsi. Sannan wajibi ne iyaye su sa ido akan 'ya'yansu. Yau idan Allah ya baka 'ya mace, to baka ba bacci. Yau idan Allah ya baka ɗa namiji, baka ba bacci. Baka ba bacci. Idan ko kai bacci, babu shakka za a wayi gari kun shiga wuta tare da shi. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Dole ka sa ido suwaye abokan yaranka, ina yake zuwa, da suwaye yake mu'amala, suwaye ƙawayen ƴaƴanka, ina take zuwa. Ka dinga ɗaukan wayarta kana bincika abubuwan da suke ciki. Sannan iyaye mu ji tsoron Allah. Idan yara sun isa aure ko suna karatu, a aurar da su. Domin ita sha'awa ba ta da alaƙa da imani. Sha'awa ba ta da alaƙa da imani. Annabi Yusuf alaihi salam, wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Zuciya ta Annabi Yusuf ta ɗan fara karkata ga Imratul Aziz lokacin da ta nemi ita ma za ta nemi ya saye saban Allah da ita, amma sai Allah ya karkatan mai da wannan mummunan aikin. Kazalika linasrifa anhu su'a wal fasha innahu min ibadina al-mukhlasin. Yarinya in ta isa aure, aurar da ita. Yara suna girma a ƙananan shekaru, amma sai iyayen su ce ai yarinya ce, ai ƴar ƙaramar yarinya ce, bata isa aure ba, amma ta isa saban Allah. Da haka sai ka ga in ba a yi wasa ba ta je ta samu yan maɗugo sun fara janta, kai baka sani ba, kana nan kana cewa sai ta yi boko, sai ta girma, sai ta yi kaza. Kafin wani lokaci sai ka ga ita bata da tsarin aure. Wallahi a garinmu wannan abin ya faru. Miji ne ya auro amarya, sai ya ga irin kishin nan da uwar gida da amarya suke gaba ɗaya babu a tsakaninsu. Hankalin shi ya tashi, ya za a ce na yi aure, sabon aure, uwar gida ba ta kishi da amarya, me ya faru? Sai ya fara bibiya, sai ya fara bibiya, can sai Allah ya tsinkayar da shi. Ya gama sanar da su cewa ya yi tafiya ba ma ya gari baya kaza, sai ya dawo ya biyo ta bayan gidan, yana leƙowa kawai sai ya same su suna yin maɗugo. Suna yin maɗugo. Wannan social media waya da kake ganinta, wallahi tana da alkhairai masu ɗimbin yawa, amma wallahi sharrinta ya fi bom bala'i da musiba.
Kakka ce wai zaka takura ma yarka kar ta riƙe waya. Takura ma yaro yana lalata tarbiyya. Ka ba ta ta riƙe, amma kuma ka sa ido a kai, kuma ka samu wanda su sa mata ido a kai, me take yi da waya. Sannan bincike ya gano cewa waya tana kashe kwakwalwar yara. Ina jin ko kwana 4 da suka wuce wata yaya ta sai da na gaya mata haka. Ce ki daina barin yaran nan da waya, waya yana kashe kwakwalwar yara. Duk yaron da ya zama kullum bai da aiki sai waya, to yana da wahala ya iya kwakwalwar shi ta zama tana aiki. Shi yasa daga cikin makircin da aka yi mana a yau, sai aka karfafe mu, aka cika mu da harkar waya da social media da wayoyi da smartphone da abubuwa. Da haka duk abin da zai hana mu tunani, ya sa mu ba za ta yi tunani ba, mu zama creative, an riga an kewaye mu da su. Da ka zauna, madadin kai tunani yadda za ka ciyar da rayuwarka gaba, ka dinga nazarin kurakurai da matsaloli da hanyoyi yadda za a samu mafita, sai ka ɗauki waya. Kana shiga waya kuma za ka ji labari an cire wannan gwamnan, an dawo an ce kuma kuskure aka yi, an ƙara dawo da shi, sun dawo sun ƙara cewa sun cire shi. Ana ta samun kwan gaba kwan baya, ka dinga shiga cikin damuwa kenan. Shi yasa ya kamata in so samu ne ka tsara ma kanka lokacin duba ma waya. Daga lokaci zuwa kaza ka duba wayoyinka, sakonnin da suka shiga ka amsa, wanda aka amsa, wanda aka abin nan kawai shikenan. To wajibi ne sai mun kula da wannan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Wannan shine kaɗan daga cikin sakonnin da muke son mu isar, duk da cewa ba ma son mu cika takura mutane. Ga liman da ya yi haƙuri, ya yi fulatancin, ya yi fulatancin, amma kuma muna roƙon abin da muka faɗa daidai Allah ya sa mai albarka, inda muka yi kuskure Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya kare mana tarbiyyar yaranmu maza da mata a duk inda suke. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah. Muna ƙara mika godiya ga kwamitin wannan masallacin da suka karɓe mu cikin girmamawa da mutuntawa, kuma da shi Sheikh Mika'il da ya ba da gudunmawa wajen tabbatuwar wayannan karatukan. Allah ya sa masa ladansa a ma'aunin shi na kyawun ayyukan shi. Sauran iyayenmu da suke wannan wajen, da manyan malamanmu na jami'o'i, da malamanmu na zaure, da na addini, da masu tafsiri, da masana shari'a, da daktoci, da profesoshi, Allah ya saka musu da alkhairi. Yan uwana ɗaliban ilimi da muka haɗu muka saurari wannan karatu, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mana da alkhairi. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.
To Allah ya saka ma malam da alkhairi. Sai insha Allah ba tare da bata lokaci ba, a gobe kamar yadda muka faɗa akwai karatu na ɗaliban ilimi, amma duk wanda yake so ma zai iya halattuwa daga 11 zuwa 12 haka zuwa dai azhar insha Allah. Mata da maza duka za su iya halatta. Za a karanta Risalatu Ibn Qayyim ila ahadi ikhwanihi Alauddin. Sai tsakanin magariba zuwa isha kuma gobe, maudu'in da malam zai tattauna mana shine jarabawa a cikin rayuwa insha Allahu, magariba zuwa isha. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Barakallahu fikum. Jazitum khairan.